Da Mutawalli Sha'arawi da yi maganar hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum, ya ce wannan yana daga cikin fitar mace ta ce sai ta yi aiki ta bar gidan mijinta, yana cikin tuqaddi'u arhamakum. Yana da ikon da zai mata ko ta ce sai ta fita. A ƙa'idar shari'a fitar mace ta yi aiki iri huɗu ce. Biyu shari'a ta daidaita, biyu ba ta yadda ba. Guda biyu da shari'a ta daidaita mace ta fita daga gidan miji ta yi aiki, sai ko ta fita ba ta da miji ko tana da shi ta yi aiki. Abu na farko shine aikin da za ta yi zama larura ne, in ba ta yi ba musulmi za su samu gibi, za su shiga ƙasƙanci, musamman abubuwan da suka shafi kula da lafiya da ɓangaren da suka shafi mata, wanda idan ba namiji ba mace, mata alal larura za ta dinga haƙura bisa ƙasƙanci su karɓi wannan. To mace a wannan lokacin wajibi ne a samu matan da za su je su yi wannan. In ma ba a samu ba, waliyul amri sai ya tilasta wa waɗansu matan su je su yi wannan ilimin. Lokacin da ya tilasta musu ya zama wajibi kamar sallah a kansu. Na biyu shine larurar rayuwa, ba za ta iya riƙe kanta ba, abin da zai riƙe ta, ba uwa ba uba ba ɗan uwa, ba wanda zai taimake ta ta ci abinci ko ta rayu. To nan larura ce sai ta fita ta yi aiki don ta samu ta riƙe kanta. Shi ta ce wannan biyun an yadda da su. Kuma dukkanin biyun in za ta fita ta yi su sai ta kiyaye ladabi. Ladabin kuma shine wanda 'ya'yan Annabi Shu'aibu alaihi salam suka fara ga Annabi Musa alaihi salam, domin ko a wani zamani fitar mace bakon abu ne. Shi yasa da ya je ya ga wannan 'yan matan a bakin rijiya sai ce ma haɗu kuma. Da suka tashi ba su gaya masa dalilin fitar ba tukun, sai da suka gaya masa ladabi wanda shi ya dame shi dama. La nasqi hatta yasdura ri'a. Sun kara wannan, ba za su hakuta kuɗi da maza ba, sun san su mata ne, sun kara alfarmarsu. To sannan wa abuna shehun kabir, babanmu tsoho ne tukuf, ba zai iya wani aiki ba shi ɗa namiji, to da haka dole ne mu fito mu yi, amma mun fito sai mun kiyaye tarbiyya. To in za ta fita sai ta kiyaye wannan tarbiyyar a wa'annan larurar guda biyu. To guda ɗaya, guda biyu kuma shine ɗaya za ta fita ta yi aiki ne don ta kece raini kawai, ta samu albashi ta ɗinke kiɗin kiɗi ta dinga ado tana kece raini a tsakanin ƙawayenta. Wannan musulunci bai yarda da shi ba. Na biyu, na uku kuma ko na huɗu shine ta sha ruwan yanci kuma an ziga ta kar ta zauna, kar ta ji magana uwarta ko ta ubanta, sai abin da ta ga dama za ta yi, ta zama sakandama ta fita ta yi aiki kawai, ko an ki ko an so. To wayannan biyan haramun ne, wayannan biyan kuma ya halatta, kuma a wayansu guraren wajibi ne sai an yi haka. Wannan su ne kawai. Sannan maganar ilimi da mace za ta fita ta yi, in ilimin fardu ainin wanda uwa ba za ta ɗauke mata ba, uba ba zai ɗauke mata ba, ɗa ba zai ɗauke mata ba, miji ba zai ɗauke mata ba, ɗan uwa ba zai ɗauke mata ba, ita Allah yake nema da wannan. To wannan wajibi ne mijinta ya koya mata. Idan ba shi da ilimi to ya nemo mace wacce za ta koya mata. Idan ba a samo mace wacce za ta koya mata ba, to sai a nemo yaro wanda yake da wannan ilimin, wanda bai san lam yazharu ala auratin nisa, sai koya mata. Idan babu wani sai a nemo tsoho wanda ya saki, ya zo a saki asabari ya koya mata. Idan ba a samu wannan ba, to in an samu akwai makaranta wacce aka shirya mata su fita su je a koya musu wannan farilla ainin, to sai ta je. Amma mata makarantar in akwai wadda mata ne suke koyarwa, to ita ce tafi. Amma in ba a samu wadda mata suke koyarwa ba sai maza, amma wannan farda ainin za a koyar, to wajibi ne ta fita ta je ta yi. Wanda shine abin tsalar da Shehu Usman ya gamu da ita da Shehu Mustapha. Ya so makalubalantarsa akan wannan, ya ce izirta kabu a khafi dhuri karfutima to kafirul jahlu in za kana isyana. To wannan shine dalili kawai. Amma ilimin ta koyi saka kwarashi, ta koyi wani girke-girke, wannan ba dole ba ne sai ta fita. Wannan a samo gida akwai mata, wancan son zuciyarta ne kawai.